Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin farin ciki mara misaltuwa nake murnar kasantuwar ku a tare a bisa yarjewa ta Ubangiji a wannan channel ɗin Bin Usman TV a sabon update da Core Team suka fitar, wanda zan iya cewa update ne na daban a tafiyar Pi. Me yasa na ce haka? Amsa. Duba da cewa Core Team ba su taɓa furta cewa ga wani lokaci da suke tsammanin afkuwar Open Mainnet ba sai a wannan announcement ɗin, wanda wannan yake nuna mana cewa Open Mainnet ba zai yi tsananin nisan da wasu masu hasashe suke yi a kansa ba. Announcement ɗin Core Team suka fara da cewa, "Muna farin cikin sanar da cewa mun ƙudurci wanzuwar Open Mainnet a shekarar 2024 idan an cika sharuɗɗai ƙwara uku masu zuwa." Sai dai kuma ku yi sani cewa babu takamaimiyar ranar da wanzuwar Open Mainnet ɗin zai kasance. Kaɗai dai waɗannan sharuɗa masu muhimmanci ƙwara uku sun dogara ne akan ƙoƙarin sashin mutane uku: pioneers, core team, sai kuma community developers. Baya ga sashin mutane uku, wanzuwar Open Mainnet ɗin ya dogara ne akan wasu musabbaban abubuwan da ba za a iya shawo kan afkuwarsu ba, kamar na yaƙe-yaƙe, annoba da sauransu. Waɗannan sharuɗan fa sun dogara ne fa daman akan muradan da Pi Network suke son cimmawa a dogon lokaci da kuma yadda ya dace a gare su Pi ɗin don cimma waɗannan manufofin nan da shekarar 2024. To abin tambaya, wai shin waɗanne ne waɗannan sharuɗan da kasantuwar Open Mainnet ya dogara akan sai an cimma su? Amsa. Sharuɗai ne ƙwara uku kamar haka. Sharaɗi na farko, kammala dukkan shirye-shiryen da suka wajaba domin wanzuwar Open Mainnet ɗin, wanda ya haɗar da a cikin abin da ya shafi technology, kamar abin da ya shafi gundarin shi fasahar blockchain ɗin na Pi, da kuma ƙoƙarin haɓakawa da kuma bunƙasa abubuwan fasaha kamar software, hardware, nodes da dai sauransu. Sannan da kammala a cikin abin da ya shafi product, ma'ana yana nufin kamar features, user interface, fasalai da sauran ayyuka waɗanda Open Mainnet ɗin za ta bayar, kamar applications, platform da dai sauransu. Sannan da kammala ɓangaren abubuwan da suka shafi business, wato kasuwanci, shine misalin ƙoƙarin ƙulla ƙawance da kuma partnership, wato haɗaka da kamfanoni da sauran cibiyoyin kasuwanci. Sannan kuma dole ne daga cikin sharaɗi na ɗaya dai akwai batun akan abin da ya shafi legal aspect, shine ƙoƙarin ganin komai ya tafi akan doka, ya zama na ba a saba da wata doka ko tsarin dokar wata ƙasa ba da sauransu. Sannan Core Team suka ci gaba da cewa roadmap version 2 wadda aka saki a yau tana kunshe da bayanai daki-daki na ci gaban nasarorin da aka cimma akan abu biyun farko, wato technical da kuma product. Sai dai kuma ita wannan version 2 din ba ta da ƙarin bayani akan ci gaban ragowa abu biyun, wato fannin business da kuma legal aspect. Sannan bugu da ƙari, wasu ci gaba a ɓangaren technical and product ba a zayyana su ba a cikin wannan version na biyun saboda dalilai na tsaro ko kuma wasu shirye-shirye ne na sirri da sai a nan gaba za a fitar da su. Sannan Core Team suka ci gaba da cewa roadmap version 2 na yau da aka saki za a ci gaba da sabunta shi da kuma yi masa tankaɗe da rairaya a tsawon shekarar da za mu shiga ta 2024. Abin tambaya a nan shine, shin wa da wane suke da alhakin tafikar da sharaɗin na farko? Amsa. Core Team ne ke da alhakin cimma sharaɗi na farkon da aka ambata, wanda a halin yanzu Core Team ɗin a bisa cewarsu suna kan hanyar cika kammala sharaɗin na farko. Wannan a taƙaice shine sharaɗi na farko da kammala sa ne yake alamta cewa an shiryawa Open Mainnet. Sharaɗi na biyu kuma shine kamar haka: Cimma muradai da manufofi a ɓangaren abu uku: KYC, migration da kuma utility creation, wato ƙirƙira ko kuma samar da utilities. Wanda wannan sharaɗin ya yi daidai da manufofin da aka sanya a cikin white paper na shekarar 2021, wanda ke mai da hankali kan cimma wasu muradai, wanda na daga cikinsu akwai ƙoƙarin ganin an samu pioneers masu ɗimbin yawa sun tsallake KYC, da kuma ƙoƙarin ganin Pi ya zama tsabar kuɗin da ake amfani da shi wajen mu'amalolin kuɗi na yau da kullum. Ku sani cewa fa waɗannan manufofin suna da muhimmanci matuƙa domin wanzar da nasara idan an shiga Open Mainnet. Ma'ana suna daga abubuwan da su ne za su sanya goben Open Mainnet ta yi kyau yadda ya kamata. A yanzu ga ƙididdigar milestone ɗin da ake son cimmawa a ƙarƙashin sharaɗi na biyu, ma'ana target ɗin da ake hankoron kaiwa gare su, su ne kamar haka.
Ta ɓangaren KYC da migration akwai na ɗaya, dole ne a samu pioneers ɗin da suka tsallake KYC da kuma waɗanda suke kan matakin tentative approval, wanda adadinsu ya kai ƙwara miliyan 15. Na biyu, dole ne a samu pioneers ɗin da aka yi migrating na Pi ɗinsu zuwa mainnet, wanda adadinsu ake so ya kai miliyan 10. Ta ɓangaren utility kuma, ya zamana an samu haƙiƙanin applications wanzazzu a kan mainnet ba testnet ba, ko kuma sun tsaru sun shirya wanzuwa akan tsarin na mainnet. Wanda kuma application ɗin nan dole ne ya zamana suna bin manufofi tare da riko da muradai na Pi. Sannan ya zamana application ɗin suna iya magance wasu buƙatu na zahiri na gaske, kuma ya zama sun samar da utility a ɗaukacin ecosystem na Pi. Sannan again, ya zamana su waɗannan application ɗin gaba ɗaya sun bambanta da juna. Kar ya zamana a samu waɗanda suke kwaikwayo ko kuma misalta wasu app ɗin da suka riga da suka wanzu kafin nan. A taƙaice dai, a ɓangaren utility, Pi Core Team suka ce daga cikin sharuɗan da idan ana so a yi open mainnet ya kasance, dole ne a samu alal aƙalla application a Pi Browser daban-daban ƙwara 100, waɗanda kowannensu abin da ya zo ya magance daban ne da sauran, kuma ya zamana an gina su ne akan ɓangaren mainnet ba wai testnet ba. In ji core team suka ce, ya zuwa yanzu da ake wannan magana, akwai pioneers waɗanda suka tsallake KYC ɗinsu cif-cif da kuma waɗanda suke a matakin tentative approval har mutum ƙwara miliyan 8. Sannan kimanin pioneers miliyan 3.9 suka yi nasarar kammala migration nasu successfully. Bugu da ƙari, akwai kusan applications na Pi har ƙwara 40 waɗanda tun farko suka cika ƙa'idojin da ake da buƙatar su cika. Kenan idan za mu yi dubayya, za mu gane cewa ragoyin pioneers ɗin da ya rage a ɓangaren KYC a yanzu saura ana da buƙatar miliyan 7. Sannan a ɓangaren migration kuma saura da ake da buƙata shine miliyan 5. Ɓangaren utilities kuma ana da buƙatar saura application ƙwara 60. Sai dai kuma cike waɗannan giɓin da ya rage ya ta'allaka ne akan ƙoƙarin haɗin gwiwar da za a samu tsakanin al'ummar pioneers da kuma core team baki ɗaya. Yayin da core team, kamar yadda muka ji, su za su mai da hankali wajen abin da ya shafi technology da kuma product. Ta ɓangaren KYC da migration kuma, al'ummar pioneers za su iya ba da gudunmawarsu ta ɓangarorin kamar haka. Shine ta ɓangaren su ƙoƙarin gayyato waɗanda ba sa mining Pi domin a yi musu rijista su ma su fara. Sannan sake jibinta da kuma duƙufa wajen mining Pi, musamman ga waɗanda suka yi watsi da mining ɗin a baya. Sannan pioneers da suke da referrals a ƙarƙashin su su kasance suna bibiya tare da nusar da waɗanda suke watsar da mining ɗin nasu domin su dawo su ɗora. Sannan wanda ya san an tura masa da KYC ya yi ƙoƙarin zuwa ya kammala KYC ɗin shi tare da migration zuwa mainnet, shi ma wannan zai taimaka. Sannan akwai waɗanda an tura musu KYC ɗin amma ba su gane cewa an tura musu ma KYC ba. To yana da kyau iyayen gidansu su yi ƙoƙarin tunasar da su akan su zo su yi KYC tare da cike dukkanin abin da ake da buƙatar cikewa a mainnet checklist domin a samu a migration zuwa mainnet. Wannan kenan ta ɓangaren KYC da kuma migration. Abin da ya shafi utilities kuma, muna kira ga waɗanda abin ya shafa, wato developers, in ji core team na al'ummar pioneers, su yi ƙoƙarin wanzar da application waɗanda suka dace da dokoki da kuma manufofin Pi. Sannan developers, ko da ba su kasance a community na Pi ba, idan har aka samu wani ya gayyato su suka zo suka gina application a Pi Browser a ecosystem na Pi, to duk mutum ɗaya da mutum ya gayyato za a ba shi ladan Pi ƙwara 1000.
A yanzu mun ji sharaɗi na ɗaya da na biyu, waɗanda kammala su ne yake alamta an shirya shiga open mainnet. Saura kuma sharaɗi na uku kuma na ƙarshe. Sharaɗin shine dole ne sai an samu rashin kasantuwar unfavorable external environment waɗanda za su iya kawo cikas da kuma tangarɗa ga ci gaban open mainnet ɗin. Domin core team suka ce dukkanin abubuwan da suke faruwa a duniya suna shafar kuɗi da kuma tattalin arzikin duniya. Haka zalika shi ma Pi ba su da maraba, shi ma abin sai ya taɓa shi. Duk da yake ba mu da ikon sarrafa Da sauya abin da ke faruwa a duniyar. Kaɗai dai ta ɓangaren abin da ya shafi ƙaddamar da project namu, a nan muka fi kauri. A don haka, irin aiki tuƙuru da kuma sadaukarwar da al'ummar Pioneers suka yi, ba za mu yarda mu jefa ta cikin haɗarin da zai kawo cikas a tafiyar Pi ba da kawai wauta ta son matsawa zuwa Open Mainnet. Don haka, lokacin da za a ce an shirya ƙaddamar da Open Mainnet, dole ne a sanya global factor a matsayin abin da za a yi la'akari da shi, muddin dai ana so Open Mainnet ɗin ya wanzu a cikin nasarar da ake fatan kasantuwa a tare da shi. Abin tambaya, menene unfavorable external environment ko kuma a ce global factor, me suke nufi? Waɗanda su ne za su iya kawo cikas, wanda suna daga cikin abin da su ne za su iya kawo cikas a cikin wanzuwar Open Mainnet. Amsa, su ne al'amura marasa daɗi da za su iya afkarwa duniya ba tare da an shirya wa afkuwarsu ba, kamar wani ibtila'i ko annoba ta afkarwa duniya. Ga misalan global factor ya haɗar da kamar matsalolin da suka shafi tattalin arziki na duniya, kamar misalin financial crisis da ya faru a baya, wanda ya faru a ƙasar Amurka, daga bisani ya warwatsu sassa daban-daban na duniya. Wanda mun kawo wannan tarihin financial crisis ɗin na shekarar 2008 a darasinmu na Crypto at Hausa. Sai kuma pandemic, wato annoba kamar coronavirus, wanda kusan zan ce kowa wannan idonsa ya gane masa. Sannan daga misalan global factor akwai abin da ya shafi ba zato ba tsammani kawai yanzu a samu sauye-sauyen wasu dokoki da ƙa'idoji waɗanda kuma suna da alaƙa da Pi Network. Sannan yaƙe-yaƙe shi ma yana daga cikin misalan global factor, wanda misalan yaƙe-yaƙen da ke faruwa tsakanin Ukraine da Rasha da kuma wanda ke faruwa tsakanin Isra'ila da Palestine za su iya zama a matsayin global factor. Da haka ire-iren waɗannan global factor ɗin, in ji Core Team, sun ce afkuwarsu zai iya haddasa jinkirin Open Mainnet, domin su a ganin su za su kawo babban naƙasu da cikas ga shi Pi ɗin idan an yi Open Mainnet. Core Team suka ci gaba da cewa waɗannan sharuɗa guda uku da aka zayyana za su taimaka wajen ƙayyade lokacin da Open Mainnet ɗin zai kasance, wanda muna fatan tafiyar ta Pi ta samu nasarar iya cimma su a cikin wannan shekarar ta 2024. Idan kuwa waɗannan condition ƙwara uku ba a cimma su ba, to Open Mainnet na iya samun jinkiri domin a samu dai a samu tabbatar da an samu nasara a tafiyar ta Pi da kuma ga dukkanin ɗaukacin al'ummar Pioneers baki ɗaya. Abin tambaya a nan shine, ina so duk wanda ya kalli wannan bidiyo, ina so na ji daga gare shi a matsayin muhawara da za mu tattauna. Shin a cikin waɗannan sharuɗa da Pi Core Team suka gindaya ƙwara uku, wanda cewarsu sai ya zama na sharuɗan sun cika ne sannan za a iya tsaida ranar Open Mainnet? Tambayar da nake son jin amsa ta daga gare ku ita ce, shin daga cikin waɗannan sharuɗa ƙwara uku, wanne ne kake ko kike ganin zai iya ba mu matsala a shekarar ta 2024, ya zama na shine sharaɗin da zai iya kawo cikas? Kar ku manta, shi batun sharaɗi na farko kusan wani alhamdulillah, domin bisa ga dukkan alamu san ba za a samu cikas ta ɓangarensa ba. Sannan batun global factor kuma, idan kuka yi la'akari a yanzu haka ma akwai misalan ƙwara biyu da suke kan wakana a duniya, wato batun yaƙin Ukraine da Rasha da kuma Isra'ila da Palestine. Shin kuna ganin wannan yaƙin nasu za a iya kawo ƙarshen su a nan kusa-kusa ko kuwa zai ɗauki lokaci mai tsayi? Amsa wannan tambaya ta ɓangare na zan iya cewa i, saboda dalilai guda biyu. Na farko, dukkan yaƙoƙin nan guda biyu, wannan ƙasar, wanda ba zan faɗi sunanta ba saboda tsaro, tana da hannu dumu-dumu a cikin sanadin afkuwar dukkanin yaƙoƙin, sannan kuma tana da tasiri mai girma ta ɓangaren ta, inda a yau tana so dukkanin yaƙoƙin a tsaida su, za ta iya aiwatar da hakan cikin abin da bai wuce 'yan daƙiƙu ba. Don haka, inda ya zamana project ɗin na Pi da gaske nata ne, kuma a bisa tsarinta sun shirya shiga Open Mainnet ɗin a 2024, ba na tunanin wannan zai zama wata matsala. Abu na biyu kuma, zaɓen ƙasarta da zai afku nan da ba da daɗewa ba a shekarar ta 2024, wadda shugaban ƙasar zai ƙoƙarin tabbatar da bai bar jikinsa da wata lam'ar da za ta janyo masa baƙin jini ba a wajen 'yan ƙasarsa, musamman game da wannan yaƙoƙin biyu na Ukraine da kuma Palestine. Da haka zai yi abin da yake ganin zai yi mafita ce a gare shi. A taƙaice dai, mu haɗe a comment section domin na ji wani abu ne zai kawo mana cikas a cikin sharɗan da aka lissafa, sannan kuma sai mutum ya faɗi dalilinsa Na faɗin haka. Insha Allah za a zo da kuma ragowar fassara da sharhin update ɗin da ba mu ƙarasa ba. Zai zama a matsayin part 2 na wannan bidiyon insha Allah.